Masu sauraro, kamar dai yadda kuke gani nan dai shine motocin yaƙi na Emirate da kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya kirarin ya ƙona. Nan dai kamar yadda kuke gani, jim kaɗan ne dai bayan ƙona motocin shine dai sojin ƙasar ta Najeriya dai suka je gurin motocin tare kuma da yin wasu bayanai, suke haska bidiyo akan cewa waɗanda suke zargin cewa an kai wa kasuwar goma ɗan bindigan ne makamai, to fa su duba irin yadda motocin suka makale a cikin ƙasa, kuma kazalika motocin sun makale ne suka tafi suka bar su a nan. Sai dai kuma kazalika dai za ku ji irin yadda wasu 'yan Najeriya ke martani akan cewa me yasa ko da transformer ne in a cikin bariki ne zaka samu sojoji suna gadin su, amma me yasa wa'annan motoci na biliyoyin kuɗaɗe har za su iya makalewa cikin daji gurin da an san da 'yan ta'adda, kuma kazalika za a iya tafiya a bar wa'annan motocin a cikin dajika ba tare da an bar su jami'an tsaro su yi gadin su ba. Ha kuma zalika dai zai kaji irin yadda Sheikh Ahmad Gumi ya ƙara yin martani akan cewa a daina zargin akwai 'yan siyasa masu taimakawa 'yan bindiga, kawai dai saboda an ƙya kula da 'yan bindigan ne, an ƙya kula da wasu fulanukan ne sa suka ɗauki makamai suke kai farmaki a cikin garuruwa. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan cewa an ƙara kuɗin farashin man fetur ne domin a inganta rayuwar ƙasar ta Najeriya da kuma gina tituna tare da gina makarantu tamkar kamar ƙasar ta China. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito ya bayani akan cewa a daina ganin laifin Tinubu, domin waɗanda so ƙara farashin man fetur Tinubu bai ma san an ƙara ba, kawai sun yi haka ne domin shafa wa Tinubun kashin kaji, kuma kazalika su sa waɗanda suka zaɓi Tinubun na muzulun muzulun take su ci gaba da ƙara tsanan Tinubu. Inda dai za ku ji inda ya bayyana kan cewa bari Tinubu ya dawo, Tinubu yana dawowa zai gaya wa Tinubu halin da ake ciki, kuma san cewa tabbas Tinubu zai iya rage farashin man fetur ɗin. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma jin irin kalaman da sojojin Najeriya suka yi bayan da suka isa gurin da Turjin ya kona motocin yaƙin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe.
Ina wanda suke cewa mun kawo bandit kayan aiki me da me, ake cewa sojojin Najeriya me da me, har ake tambayar kaza kaza. To motocin nan sun kwana nan wajen akan sun makale. Ku duba ku kalla da kyau. Wannan kowaye, ina masu cewa mun kawo bandit kayan aiki, to ku kalli motar nan da kyau. Sun zo sun yi motar nan haka ba kowa a ciki. Sannan wannan motar ku kalle ta da kyau, ko motar baban mutum ce, ko motar baban mutum ce ta makale haka, ko in ce suka makale haka, shi kun tafi kun bar su. Su wayanda suka fito suna fariya sun ƙwace me da me da me, sun kona motocin da suke takura musu me da me. Isa ba za su zo su kona su a yayin da sojoji suke kai ba? Me yasa ba su kona ba? An ji ana cewa sojoji sun gudu sun bar motoci me da me, ba guduwa kai ba. Ka kalla ga motocin nan, kowaye ne bai sai a ranar da suka makale ya fitar da su ba, ga lokacin yamma ta yi.
Ya ce
Eh, say something, say something.
Ban san rago ne a kiyama.
Na gode.
Yawwa, mu player ne, mun riga mun fara yin clearing ma, sai dai rai.
Yes.
Kuma Bello Turji
Na gode. Su fito sun yi sa. Su fito sun yi sa. Yes.
Ba kun fito kun kona mota ba, ba kowa.
Eh, da kuka ga mota ta makale. Yes.
Biya mun zo don uwarsu. Sun zo sun ƙone mota ba kowa ba. Kuna wani kuri wai kun zo kun ƙone mota sai uwar baban ku ai.
Wannan dai shine kalaman da kaɗan daga cikin kalaman da sojojin suka yi daidai lokacin da suka koma gurin da suka bar motocin da 'yan tada kayan bayan suka zo suka banka musu wuta. Kun dai ji irin kalaman da suka faɗa, sai dai kuma al'umma dai masu martani, musamman ma yadda Aminu Jetan shi ma ya martani akan cewa wannan rainin hankali ne kawai sojojin suka fito suna wani haska motoci akan cewa sun makale. Idan tabbas motocin sun makale ba kuma kai wa 'yan ta'addan aka yi ba, me yasa ba za su zauna su kwana a gurin ba? Dama ai ba san soja da zama a gida ba, an san sojoji ne da zama a gurin yaƙi. Kuma haka zalika motocin nan fa cike suke da muggan makaman yaƙi, kuma sannan motoci ne fa wanda duk guda ɗaya ya kai kusan biliyan 1, ba fa maganar miliyoyi ake yi ba. Tunda kayan gwamnati ne, me yasa ba za a tsare su ba? Kuma tunda suna ɗauke da muggan makamai, me yasa ba za a zuba sojoji a nan su kwana a nan su yi gadi a nan har aka wasu motocin ba? Tunda duba da idan transformer ce a cikin bariki zaka samu sojoji suna gadi, haka zalika kuma zaka samu yawancin gidajen manyan sojoji, gidajen da ba su haura miliyan 30 ba, nan ma dai zaka samu an zuba jami'an tsaron sojoji. To don me yasa sojojin za su tafi su bar wa'annan manya-manyan motoci da kuma muggan makamai a ciki, motocin da Ko shugaban ƙasa ne kai tsaye bai isa ya siya wannan motocin ba, dole fa sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya hannu kafin nan ake iya sayar da wa'innan motoci ta MRAP, domin fa ba ƙananan motoci ba ne. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin martani da al'umma suka fara yi wa wayannan sojoji da suka yi wannan bidiyo, suna tabbatar al'umma kan cewa motocin fa makalewa suka yi. Wasu dai sun nuna sun yadda, wasu kuma sun nuna kan cewa sam ba su yadda ba, domin idan makalewa ta yi, me yasa sojojin za su bar gurin? Me yasa ba za su kwana a gurin ba? Kuma akan me za su tafi su bar gurin? Amma su kuma sojojin dai sun bayyana kan cewa tabbas motar nan fa ba fa kai wa 'yan ta'adda suka yi ba, makalewa ta yi a gurin, kamar yadda muka fara sako muku bidiyon. Kuma dai za dai mu so da mu ji ra'ayoyinku. Haka zalika dai shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Ahmad Gumi ya fito dai ya yi wasu martani akan masu zargin cewa tabbas 'yan siyasa suna da tashe-tashen hankula a yankin. A wata hira da gidan jaridar Punch ta yi da shahararren malamin wato Sheikh Ahmad Gumi, kamar yadda Giro 24 TV muke karantowa akan cewa Sheikh Ahmad Gumi ya yi watsi da zargin da ake yi na cewa 'yan siyasa ne ke da tashe-tashen hankula a yankin arewacin arewa, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Malamin addinin musuluncin ya bayyana cewa 'yan bindiga sun ɗauki makamai ne saboda yadda aka yi watsi da su ba tare da an ba su ilimi ba, kuma kazalika ba tare da an kula da rayuwarsu ba. Ya ce wannan zargi ne mara hankali, babu wani ɗan siyasa da ke ɗaukar nauyin waɗannan mutane, mu duka abin ya shafa, 'yan adawa ba su ba ne suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, don haka a daina laƙawa 'yan siyasa akan cewa 'yan siyasa suna da hannu, kamar yadda malamin ya faɗa cewa ke kawai kin kulawa da su ne da aka yi kuma ba tare da an ba su ilimi ba. Matuƙar idan ana buƙatar a zo a zauna, to kamata a zo a zauna a sasanta da 'yan bindiga, a shiga cikin daji guraren da suke a same su, a musu wa'azi su zubar da makamansu su dawo kan hanya na gaskiya. Wannan abin da suke yi martani ne kan watsi da aka yi da su na tsawon lokaci ba tare da ilimi ba. Ya ce yanzu sun san inda duniya ta dosa kuma suna son ilimi. Mutanen nan sun san yanar gizo kuma suna ganin irin yadda aka mayar da su koma baya, suna son su yaƙi hakan. Wannan ba wani ba ne ya sanya su, kamar yadda malamin ya bayyana akan cewa kamata a shiga cikin dajika a je a zauna da su, ba wai a yi amfani da ƙarfin bindiga a kansu ba. Kamata a zo a zauna da su ne a san hanyoyin da ya dace a bi domin a samo sulhu da su. Sai dai kuma kalaman da malamin ya dai ya ƙara fusata wasu 'yan ƙasar ta Najeriya, musamman ma da 'yan arewacin ƙasar, domin dai malamin ya jima yana faɗan maganganu akan 'yan tada ƙayan baya, inda kwanakin baya ma ya yi magana akan cewa bai kamata a ci gaba da kashe su ba, kuma kazalika bai kamata a ci gaba da yin amfani da bindiga akan 'yan bindigan ba. Kamata a zo a lallaɓe su, a zauna da su, a yi sulhu da su domin su zubar da makamansu, ba wai a ce za a yaƙe su da ƙarfin tuwo ba, kamar yadda malamin ya faɗa. Sai dai kuma yanzu dai a arewacin ƙasar ta Najeriya wasu fa sun fara zargin malamin akan cewa menene yasa malamin har yanzu dai baya goyon bayan ya ga an kashe 'yan ta'adda, so yake ya fi so ya ga an zauna an yi sulhu da su. Kowane ɗan Najeriya dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, kuma dai masu sauraro za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kalaman da malamin ya yi a sashen mu na comment akan irin yadda ake ci gaba da ƙara kashe 'yan bindiga, da kuma yadda ya bayyana akan cewa ba wanda yake goya, ba wanda yake siya musu makamai, kuma kazalika ba wanda yake goyon bayan su, kawai dai saboda an bar su ne babu ilimi. Sai dai kuma abin tambayar a nan shine, duk mutumin da bai da ilimi, ta yaya ya san hanyoyin da zai biya mallaki irin wayannan muggan makaman idan babu lauje cikin naɗi? Don fa makaman da 'yan bindiga suke amfani da shi ba fa makamai ba ne wanda a Najeriya ke kirkirowa, makamai ne wanda ko su karar kansu gwamnati sai sun yi takatsantsan, kuma kazalika sai an wasu cike-cike kafin gwamnati take iya mallakan wa'annan makamai, amma kuma ga sunan a hannun 'yan bindiga a jibge a banza. Haka zalika dai gwamnatin ƙasar ta tarayya ta yi magana dai akan matsalar ƙarancin man fetur da ake fama da ita a ƙasar ta Najeriya, duk da gagarumin ƙarin kuɗi da aka yi. Shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kamar dai kalaman da ya furta wa 'yan Najeriya can mazauna ƙasar ta China akan cewa eh tabbas sun ji labarin an ƙara kuɗin man fetur, ko to an ƙara ne kawai saboda a samu kuɗaɗe, domin idan aka shiga tsanani tabbas akwai jin daɗi. An ƙara kuɗin man fetur ne domin a shimfiɗa tituna a cikin ƙasar ta Najeriya kamar yadda kuke gani a ƙasar ta China, kamar yadda Tinubu ya bayyana musu. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta bakin ƙaramin ministan man fetur Sanata Heineken Lokpobiri ta ba 'yan Najeriya tabbacin cewa nan ba da jimawa ba matsalar mai zai zama tarihi a ƙasar ta Najeriya. Sanata Lokpobiri ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawa da mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima. Ƙaramin ministan na man fetur ya sanya tattaunawar ta sa da manema labarai ne a shafinsa na X wato Twitter. Tattaunawar da yana zuwa ne bayan Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya, ya gana da ministan da shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL Mele Kyari da Nuhu Ribadu kan matsalar ƙarancin man da ake fuskanta a ƙasar ta Najeriya.
Ya ce abin da ke da muhimmanci shine akwai isasshen fetur a ƙasa, kuma mun yi amanna cewa daga yanzu zuwa ƙarshen mako man fetur zai wadata a dukkanin faɗin ƙasar nan. Farashin zai bambanta a wasu wurare, wasu wuraren za a same shi ba da tsada ba, amma mun yi amanna cewa zuwa lokacin da fetur zai gama wadata a faɗin ƙasar nan farashin zai daidaita, kuma kazalika 'yan ƙasa su ci gaba da haƙuri. Sai dai kuma wasu sassan ƙasar ta Najeriya dai zanga-zanga ya ɓarke na kan irin ƙara kuɗin man fetur ɗin da aka yi. Sai dai kuma duk da zanga-zangan da aka yi, har yanzu dai gwamnati ta ƙi ta tofa albarkacin bakinta, kuma kazalika ta ƙi ta ce ofan akan wannan zanga-zangar da masu adaidaita sahu suka gudanar a jihar Kano da kuma wasu sassan ƙasar ta Najeriya. Sun dai gudanar da zanga-zangar ne saboda irin yadda man fetur ke ci gaba da ƙara tashi kamar goron zabi a ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika ba tare da gwamnatin ƙasar ta ɗauki wani matakan da suka dace a yi domin ganin man fetur ɗin ya ragu ba. Sai kuma shahararren malamin addinin musulunci na wato Sheikh Jingir ya ɗauki zafi kan ƙarin kuɗin man fetur, inda ya bayyana kan cewa dai bari Tinubu ya dawo. Shugaban ƙungiyar Izala mai headquarter a jihar Plateau ya yi kira ga shugaban Bola Tinubu kan tausaya wa talakawa. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi magana ne kan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce makiya tikitin musulun da musulun ne suka ƙara kuɗin man fetur, don haka Tinubu ma bai san da wannan ƙarin ba. Malamin ya ce sun ƙara kuɗin man fetur ne domin shafa wa Bola Ahmed Tinubu kashin kaji a idon musulmi masu son shi da kuma magoya bayansa. Ya ce saboda haka ne sai da suka bari shugaba Bola Tinubu ya tafi ƙasar Sin, wato can ƙasar ta China, domin ayyuka na musamman so ƙara kuɗin man fetur a ƙasa. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce yana da tabbacin shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ji koken talakawa idan ya dawo gida Najeriya. Malamin ya ce ya faɗi haka ne saboda Bola Ahmed Tinubu yana sauraron jama'a a lokacin da suka shiga damuwa. Haka zalika malamin ya ce Bola Tinubu ya raba kuɗi ga gwamnoni da shinkafa ga ministoci domin su ba al'umma, amma wasu sun ɓoye sun ƙi su raba al'umma. Inda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce cewa tabbas akwai waɗanda suke son su ga sun shafa Bola Ahmed Tinubu kashin kaji, musamman ma dai akan wannan tikiti na musulun musulun, wanda hakan ne dai sa wasu suke amfani da wasu daman domin su ci gaba da ƙara sa al'umma su ci gaba da ƙara tsanan Tinubu, saboda idan zaɓe mai zuwa ya zo a gaza zaɓensa, kuma kazalika ya gaza samun tazarci a matsayinsa na shugaban ƙasa a ƙasar ta Najeriya. Shin ma sauraro, ya kuke ganin kalaman da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi akan ƙara kuɗin man fetur da aka yi? Sai dai kuma can dai an jo Tinubu a can ƙasar ta China ya bayyana yana yayi wasu bayani akan cewa 'yan ƙasa su ci gaba da ƙara haƙuri domin wannan ƙarin man fetur ɗin da aka yi hakan zai kawo gyara da kuma shimfiɗa tituna a sassan ƙasar ta Najeriya. Shi kuma ga Sheikh Sani Yahaya Jingir dai ya fito ya bayyana akan cewa Tinubu bai ma san an yi ƙarin kuɗin man ba. A kuma zalika dai babban kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL ya musanta zargin da ya ce ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta Najeriya MURIC ta yi masa na yi wa matatar mai ta Dangote maƙarƙashiya. MURIC ta yi zargin cewa ƙarin kuɗin mai da NNPC ya sanar a baya-bayan nan zai hana matatar Dangote sayar da man a farashi mai rahusa. Sannan ta yi zargin cewa kamfanin na NNPCL kawai zai riƙa sayar mai daga matatar. To sai dai cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar ranar Asabar ya musanta zargin, yana mai cewa kasuwa ce ke kayyade farashin man kowace matata, ciki kuwa har da ta Dangote. Ƙarin kuɗin mai da aka samu a baya-bayan nan ba zai hana matatar Dangote ko duk wata matata a cikin ƙasar nan ta Najeriya samun ciniki ba. Idan ma suna ganin kamar kuɗin ya yi yawa, to kaga matatar ta samu damar da za ta rage farashin domin samun cinikin kasuwa. Haka kuma NNPC din ya ce babu tabbacin samun ragin farashi kan man da aka tace a gida fiye da yadda ake sayar da shi a kasuwar duniya, kamar yadda matatar Dangoten ta tabbatar masa. Kamfanin NNPC ya kara da cewa zai sayi man Dangote ne kawai idan farashin man a kasuwar duniya ya fi yadda ake sayar da shi a Najeriya. Don haka matatar Dangote da sauran matatun cikin gida na da damar sayar da man ga duk wanda ke buƙata kan farashin da suka daidaita. NNPCL ba shi da niyyar kankane sayar da man shi kadai a fagen kasuwanci da kowa ke da damar shiga a dama da shi. Don haka maganar ce NNPC ne zai sayi mai daga matatar ta Dangote, wannan kawai kanzon kurege ce, kuma kazalika wannan magana bai taso ba. Duk wanda yake buƙatar siyan mai zai iya zuwa ya je ya sayi mai kai tsaye a matatar Dangote ba tare da yin wani shakka ba. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na ɗaukar matakai masu tsauri ne domin gina ƙasar tare da samar da matangantaccen ci gaba cikin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne yasa suka fara ɗaukar matakai masu tsauri a cikin ƙasar ta Najeriya. Yayin da yake jawabi ga ƙungiyar 'yan asalin Najeriya mazauna China a birnin Beijing, Shugaba Tinubu ya ce a ƙara farashin man fetur ne a ƙasar domin samarwa Najeriya ingantaccen ci gaba. Za ku ji 'yan kwanakin nan ana ta magana game da ƙarin kuɗin man fetur, amma magana ta gaskiya za mu iya gina ƙasarmu, mu samu tituna masu kyau kamar yadda muka gani a nan China, mu samu tsayayyar wutar lantarki da ruwan sha, kuma kun dai ga yadda makarantunsu ke da kyau a nan, kamar yadda Tinubu ya bayyana. Ya ƙara da cewa idan muna son cimma waɗannan abubuwa sai mun ɗauki matakai masu tsauri domin samun hanyar da za ta kai mu ga ciyar da ƙasar mu gaba. Shugaban ƙasar ya ce ba samun kowane irin ci gaba cikin sauƙi ko kuma a bagas. Idan kana son ka samu komai a kyauta, to zai zama maka mai wahalar samu ko ka jima baka same shi ba, kamar yadda shugaban na Najeriya ya bayyana. Ya ce kalli tituna masu kyau da inganci a nan, ina so na kwaikwayi irin waɗannan ayyuka a Najeriya. Ina son gyara makarantun 'ya'yanmu, ba na son ganin ɗalibanmu suna zama a azuzuwa da suka lalace. Ina son gyara tsarin koyarwa. Kamar yadda Bola Ahmed Tinubu dai ya yi wannan bayani kai tsaye daga can ƙasar ta Beijing da ke can ƙasar ta China.